Mai kowa wanda a cikin ƙaddarawarsa ne ya sake ƙaddartanmu da haɗuwa da ‘yan uwa a wannan masallaci, kuma a daidai wannan lokaci, kuma a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wadda ta yi daidai da 26 ga watan 5, 2023, wato ainihin haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, wanda yake kuma wannan rana ita ce ta yi daidai da rana ta 6 ga watan 10, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444. Mu haɗu a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci saboda ci gaba da karatun littafinmu na Alfiqhul Muyassar, wanda muke karatu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imamu Ahmad. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan karatun namu, ya ƙaddarce mu da karanta abin da yake daidai, ya kuma ƙaddarce mu da aiki da abin da muka karanta wanda yake daidai, ya kare mu daga faɗin abin da yake kuskure. A in ban manta ba, muna cikin watan babe da yake bayani dangane da abin da ya shafi watan sallar istiska'i, wanda yake shine babe na 12 a cikin wannan kitabu sala, shine babe na 12, na 13. A cikin wannan babe mun karanta ta'arifi na wannan sallar da kuma hukuncin wannan sallar da kuma abin da aka sunnanta a ciki a wannan sallar da kuma abin da ya shahi huɗuba da liman zai yi a cikin wannan sallah. A yau za mu tashi mas'ala ta shidda. Al-mas'alatu sadisa: as-sunanu allati yanbaghi fi'luha fiha. An gane ko? Ana wa shahi, ana wa littafi, shafi na 124 ne ko? Wanda wancan bugun ban san ko shafi na ko nan ba ta nawa ce ba. Matsala ta shidda a cikin wannan babe na 12. Mala ya ce, as-sunanu allati yanbaghi fi'luha fiha, sunnonin da ya kamata a aiwatar da su a cikin wannan sallah. Sunnoni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda in kayi za ka samu lada saboda kayi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ana son a aikata su a cikin wannan sallah ta istisqa'i. Sai malai ce na farko daga cikin wayannan sunnoni sai a kiyaye an yukthara min ad-du'a'i al-ma'thur an annabi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika. An so a yawaita addu'o'i, roƙon Allah, amma kuma addu'a al-ma'thur wadda aka ruwaito, wadda aka karɓo cewa lalle tabbace Annabi yana wannan addu'ar. A wani wuri yana wannan addu'a? A ainihin bagire na roƙon ruwa ko sallar istisqa'i. An gane ko? A yi addu'o'i, amma kuma addu'o'in ba a sake su haka nan ba kawai, duk wanda ka kamo ka yi. A sai aka ce sai addu'o'i al-ma'thur wa'anda aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ake son a yi a cikin wannan sallar. Wa yastaqbil al-qiblata, an so ya huskanci al-qibla a lokacin da yake addu'a, fi akhir du'a'i, a ƙarshen addu'a.
Ma'ana ya huskanci alƙibla, domin huskantar alƙibla yana daga cikin ladubban addu'o'i, yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbansa na huskanta alƙibla idan ana roƙon Allah. An gane ko? Yana daga cikin adabul du'a, ladubban yin addu'a shine a huskanci alƙibla. To a wannan ma addu'a da ake so a yi a wannan sallar, ana so a huskanci alƙibla. Sai mala ya ce abu na gaba daga cikin sunnoni da ake so a kiyaye a wannan sallar, wa yuhawwila rida'ahu wa yaj'al al-yamin 'ala ash-shimali wash-shimala 'ala al-yamin, wa kadhalika ma shabaha ar-rida'a kal aba'ati wa nahwiha. Mala ya ce daga cikin abin da ake buƙata shine tahwilin rida, juyar da wannan mayahin. Kun gane ko? A juyar da mayahi a lokacin da aka fara addu'a, ana cikin addu'a, ana cikin addu'a, wannan mayahin da liman ya yafa, an gane ko? Sai ya juyar da shi, ya mai da hagu, ya mai da dama hagu, ya mai da hagu dama. An gane ko? Wannan shine tahawilin rida, juyar da wannan bargon ko wannan mayahin a lokacin da ake addu'a, ana ainihin watan roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin watan da ake so a sokar da ruwan sama. Wannan sunna ce. Haka nan ma ya zamanto shi wannan mayahin da za a sa, watan zai zama kamar irin abin nan, kamar irin mayahi irin abaya, abin da suke cima abaya ko, wanda za a zubo shi daga farko sai ya rufe dukkanin jikin mutum. Idan kuma an tashi juya shi kuma, sai a juyar da shi dama ta koma hagu, hagu ta komo dama a lokacin da ake wannan addu'ar. Mala ya ce yin wannan faqad thabata anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam hawwala ila an-nasi dhahrahu. A lokacin da yake wannan juya wannan wato ainihin mayahi, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana juya bansa a wajen juyar da wannan abin. An gane ko? Wastaqbala alqibla, sai husainta alqibla, yaɗu, yana ta addu'a, yana roƙon Allah. Thumma hawwala rida'ahu, sannan sai ya juyar da kuma wannan bargon nashi, kamar yadda muka ce, kudu ta koma dama, dama ta koma kudu. Wakila, wasu malamai suka ce alhikmatu min tahwilir rida'i at-tafa'ulu bi tahwilil hali amma hiya alayhi. Wai hikimar da ke cikin wannan tahwil, wannan juyar da wannan bargon, abin da ake nufi kamar kana kaddarawa ne a cikin rayuwarka cewa Allah tabaraka ta'ala ya juyar da wannan halin na rashin ruwa a koma ana samun ruwa. An gane ko? Ma'ana a juyar da wannan halin da muke ciki, a canza mana shi, kamar yadda ka canza wannan bargon daga wannan ɓangaren kan mai kada shi wannan ɓangaren, ka ɗauko wannan ɓangare kan mai kada shi wannan ɓangare, to Allah ya canza wannan lokaci na hwari da rashin ruwa, Allah ya canza shi ya mayar da shi lokaci na ruwa. Shine a hikima ta wannan juyar da wannan wato ainihin mayahin da aka ce kai. An gane ko? Wannan shine hikimar. At-tafa'ul ne, ma'ana aka ainihin kamar kana cewa ya Allah a juya muna wannan yanayi da muke ciki zuwa yanayi na ruwan sama. An gane ko? Kana kaddarta wannan, kana shi'umtar da wannan, kana sanya wannan cikin rayuwarka a lokacin da aka yi tahawilin wannan rida'i. Wannan shine ma'ana ko hikimar da malamai suka ambata dangane da wannan juyar da wannan bargon da aka ce ai. An gane ko? Kamar yadda muka riga muka sani, ita shari'a idan ta zo daga Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce ayi abu ko Annabi ya ce ayi abu sallallahu alaihi wasallam, to za a yi wannan abin ko da ko ba a san menene hikimar ta sa aka ce ayi wannan abin ba. An gane ko? Domin hankalin ɗan adam ya taƙaitu daga ɗokar dukkanin hikimar da ke cikin shari'a. Akwai abin da za a ce ka yi shi, hankalinka baya ɗaukar hikimar da ke cikin wannan abin, amma dai kawai kai abin da ake nema a wurinka shine ka aiwatar da wannan abin kamar yadda Allah ya ce ka yi ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi.
Ba tare da ka tambaya ce wai menene dalilin da yasa aka ce mu yi kaza, menene hikimar ta sa aka ce ayi kaza. An gane ko? Amma yana yawa kuma a gaya maka hikimar da ke cikin wannan abin da aka ce kai, ko a gaya maka wani abu kaɗan daga cikin hikimomin da ke cikin wannan abin da aka ce kai. An gane ko? Allah ya ce mu yi azumi, kaɗan daga cikin hikimomi sai Allah ya ce muna la'allakum tattaqun, dan in muna azumi za mu ƙara jin tsoron Allah, mu ƙara kiyaye dokokin Allah. Na daga cikin kenan hikimar azumi kenan. To wannan ba ita ba, illa Allah ya bayyana maka ɗan abin da hankalinka yake ɗauka ne. Kun gane ko? To wannan tahawilin rida, malum suka ce ko da ba a faɗi hikimarsa ba, tun da aka ce a yi, to wajibi ne a yi. An gane ko? Kuma wajibi kai ɗan adam sai ka yi wannan abin ba tare da ka san hikimar da ke cikin wannan aikin ba. Akwai abubuwa da dama na shari'a wanda Allah ya yi umarni ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ba tare da an bayyana ma hikimar da ke cikin wannan abin ba, illa a matsayinka na bawa wanda ke sauraren umarni da hani, to kawai da an ce ka yi ka yi, da an ce kuma ka bari ka bari, shine dalili kawai. Allah ya taimake mu. To sai ce ya tabbata manzon Allah ya yi wannan, kuma malamai suka ce kaɗan daga cikin hikimar da ke cikin wannan, kamar wai ana son a kaddara ma cewa ka ɗauki ka kaddara ma zuciyarka cewa wato ana nema a canza wannan halin na hori zuwa halin saukar da ni'imarsa. Sai ma ya ce sunna ta biyu, yusannu an yakhruja ila salatil istisqa'i jami'ul muslimina. An sunnanta a fita zuwa istisqa'i, an sunnanta ma watan dukkanin musulmi wanda adda hali a wannan lokacin, an sunnanta mai ya je ya halarci wannan sallar. An gane ko? Ba malami kawai ake bari da wannan sallar ba, sai almajiransa. Ku ko ku shige cikin ɗakuna ko ku shige wurin bidan arziki, a bar daga liman sai yara. A sunna ce ga dukkan wanda an musulmi, idan wannan lokaci ya zo ana cikin wannan halin aka yi yokuwa a fita wannan sallar, to sunna ce dukkanin musulmi su fita wannan sallar, su gada ma Allah matsuwarsu, su kaskantar da kansu, su kuma watan koma zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, tare da gyara dukkanin ayyuka na sabon Allah. Allah ya taimake mu. Mala ya ce hatta nisaa wasbiyan, har mata da 'yan yara duka su ma sunna ce su fita. An gane ko? Kamar yadda sunna ce su fita sallar idi karama ko babba, to haka ma idan an samu wato hori na ruwa, Allah ya saukar da hori na ainihin watan rashin ruwan sama, hatta kai sai an fita wurin addu'a a yi sallah, to sunna ce kamar yadda aka sunnanta wa mata su fito, to har ma wannan sallar su ma an sunnanta musu fito. Kamar yadda aka sunnanta mai yara ƙanani su fito wurin wannan sallar ta ainihin abin nan sallar iri karama da babba, to haka nan ma wannan sallah an sunnanta musu su ma su fito su ci gaba da addu'o'i da komawa zuwa ga Allah da roƙon Allah, wato Allah tabaraka ta'ala sai ya saukar da ni'imarsa. Wannan shine mahita. Sai malai ce sunna ta uku daga cikin sunnoni da ake so a kiyaye a cikin wannan sallah ta roƙon ruwa shine yusannu al-khuruju ilaiha bi khudu'in wa khushu'in wa tadhallulin. Faqad kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lil istisqa'i mutadhallilan mutawadi'an mutakhashshi'an mutadarri'an. Mun karanta ko a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam malaici an sunnanta fita zuwa wannan sallar a cikin khudu'i, ƙanƙantar da kai. An gane ko? A fita ana cikin ƙanƙantar da kai, ana cike da jin tsoron Allah, ana cike da ƙasƙanta. Ku ɗauki kanku ba kowa ba, ku nuna ku ba kowa kuke ba, Allah shi ne. Ba wani arziki, ba wata wadata sai ta Allah. Ku tabbatar da cewa ku antumul fuqara'u ila Allah, mabukata ne, talakawa ne zuwa ga Allah.
A fita a cikin wannan sifar, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wurin roƙon ruwa a cikin irin wannan siffa, mutadhallilan, mutawadi'an, mutakhashi'an, mutadarri'an, yana mai ƙanƙantar da kansa, yana mai cike da tsoron Allah, yana mai cike da ƙasƙanta da wulakantar da kansa, duka nau'ukan komawa ga Allah. Haka manzon Allah ya fito, haka kuma ake son ku fito in za ku wannan sallar. Wannan karatun ya gabata a cikin karatun da ya gabata ko? Sai sunna ta huɗu daga cikin sunnoni da ake so a kiyaye. Mala ya ce yusannu inda nuzulil matri, idan har kun zo wajen roƙon ruwan, kuka yi gamantakar kuna roƙo Allah tabaraka ta'ala ya baku, an gane ko, ya saukan muku da ruwan, ko a can fukar idi, ko kuma akan hanyar ku ta dawowa, ko ma bayan kun dawo kuna ci gaba da roƙon Allah wa'annan ruwan, sai Allah ya saukar da ruwansa. To an sunnanta an yaqifa fi awwalihi li yusibahu minhu, ana son ka fito a cikin wa'annan ruwan saboda farkon ruwan su fara samuwanka. An gane ko? An yi addu'a, an roƙi Allah, an ƙanƙantar da kai, an tuba zuwa ga Allah, Allah ya saukar da masa. To ana son ka fito waje wa'annan ruwan su taɓe ka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. In ka fito, wa yaqulu, sai ka ce, ko kuma shi wanda ya fito ya ce, Allahumma sayyiban nafi'an, ya Allah ma keken hadari mai ruwa kuma ruwan masu amfani. Ya Allah sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an. Idan ka fito ruwan sun taɓe ka, sai a koma sai ka ce Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan sunna ce. Mala ce wa sayyibu, abin da ake da sayyib, almunhamiru almutadaffiqu, ruwan da suke sauka wato sashi na tunkuɗa sashi. An gane ko? Ruwan suke sauka masu yawa, amma kuma sai an ga ce nafi'an, masu amfani ko? Ya Allah, ruwa masu yawa masu amfani kenan. Haka annabi yake yi in aka sauka da ruwan sama, sai ya ce Allahumma sayyiban nafi'an. Wa yaqulu, kuma sai mutum ya ce mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an saukan mun da ruwan sama bi fadlillahi, saboda falalar Allah, wa rahmatihi, da rahamarsa. Domin su mushrikai a wannan lokacin suna jingina wa'annan ruwan saman zuwa ga tauraru ko kuma wata halitta daga cikin halittun Allah, wasu ma na jingina saukar ruwan zuwa ga wasu gumaka. An gane ko? To manzon Allah yana amfani da wannan saboda mi? Ya rusa wannan shirkat, ya rusa wannan rashin tauhidin. An gane ko? Har a lokacin jahiliya akwai masu ganin cewa an kai ruwa sai su ce ai an yi mana ruwa ne akan tauraruwa kaza, sai an ambaci tauraruwa daga cikin tauraron, sai a ce ai ita yi wa'annan ruwan sama. To kun ga wannan rusa tauhidi ne da aqida. Dukkan wanda ke ganin akwai wata halitta daga cikin halittun Allah da ke saukar da ruwa ko a dalilin ta an kai ruwa, to wannan ya nuna cewa bai da tauhidi. Domin shi a cikin imani da Allah cewa watan shi ke saukar da ruwan sama, tauhidi ne rububiyya. Ne ko? Na'am. To saboda ka ƙara tabbatar da tauhidinka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, idan aka yi ruwan sama zaka ce mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an yi muna ruwan sama saboda falalar Allah da rahamarsa a gare mu. Kenan Allah ne ya saukar da ruwan saboda falalarsa da rahamarsa a gare mu. Wannan shine abin da ake so a yi a lokacin da aka saukar da ruwan sama. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyar shine malaka cewa wa idha kathura al-matru, idan ruwa suka yawaita, aka yi ta ruwa, an gane ko? Kun roƙi ruwa, an saukar da ruwan, amma kuma sai aka ci gaba da ruwan ba ƙautawa, har a tunanin kuna ganin cewa lalle Idan an ci gaba da saukar da wa'annan ruwa, to musiba za ta biyo baya. An gane ko? Za a halakar da gidaje, za a halakar da harkar kasuwanci, abubuwa su yanke, komai da komai ya yanke saboda saukar ruwan saman. To mala ya ce kuma babu laifi, yusannu an yaqula, an sunnanta sai ka ce Allahumma hawalaina wala alaina, hawalaina wala alaina. Wannan addu'a tana nuna kana roƙon Allah a juyar da wa'annan ruwan zuwa wani ɓangare. An gane ko? Ba laifi ne ba a roƙi ruwa idan suka yawaita aka za su zama musiba, to kuma sai a roƙi Allah ya ɗauke wa'annan ruwan, ko kuma a juyar da wa'annan ruwan zuwa ga can inda ba za su cutar da al'umma ba. Shine ma'ana hawalaina, a karkatar da su gare mu, wala alaina, kuma kada karkatar tasu ta zama musiba a kanmu, ma'ana ɗauke gaba ɗaya kenan. To wannan sunna ce. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu fari, al'amura sun yanke, kasuwanci ya tsaya saboda tsincewar ruwan sama. Wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo tarar da manzon Allah yana huɗu ba ranar Juma'a, ya ce mai, ya manzon Allah, al'amura sun yankewa, in qata subul, hanyoyi sun yanke, al'amura sun rikice, komi ya lalace saboda ba ruwan sama. Ya manzan Allah, ka roƙan muna Allah, Allah ya sauka mana ruwan sama. Dan take manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, ya daga hannunsa ya roƙi Allah. Nan take mai ba labari yake cewa a lokacin da wannan bawan Allah ya zo inda manzan Allah ya ce wallahi babu wani alama girgije a cikin sararin samaniya, amma manzan Allah yana ƙare addu'a sai gashi kawai an shirya girgije. Nan take sai ga walƙiya, sai ga shida, kawai sai Allah saukar da ruwansa. An gane ko? Aka yi ta yin ruwa, aka yi ta yin ruwa har tsawon sati ɗaya. Su haga hau abin, to fa za a kuma shiga cikin matsala, ruwan kuma za su haifar da matsala, ga hanyoyi sun kace, ba wurin bi aje kasuwanci, komai ya yi tsaye kuma saboda ba a fita, saboda ruwa sun yawa. Kuma ya sake zuwa, mai ba da labari ya ce ina ganin sa ta hanyar da ya zo wancan sati, kuma wannan satin ma ta wannan hanya ya shigo, ya kai manzo Allah koki cewa ya manzo Allah, ruwan fa hanyoyi sun yanke, komai ya katse saboda ruwan sama sun yawa. Ya manzo Allah, a roƙan mana Allah a karkatar da wayannan ruwa zuwa ɓangare. Nan take kuma manzo Allah daga hannunsa ya ce hawalaina wala alaina. Ya ce Allahumma ala zarabi wal akami wa butun al audiyati wa manabati shajari. Manzo Allah ya wannan addu'a, ya ce ya Allah, a karkatar da wayannan ruwa zuwa ga ainihin azzarab, ƙananan duwatsu, irin can wuraren da ba a shuka, inda ya riga ya bushe, irin inda duwatsu suke. Wal akam jam'u akma wa huwa tall wa huwa majtama'a min al hijarati, wuraren da duwatsu suke taruwa tare da ainihin abin nan laka misali. Wa budunil audiyati, ya Allah akai wayannan ruwan zuwa ga ainihin can hodammu a zubar da su ya Allah. To kenan wannan ba laifi ne ba a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ni'imarsa, in kuma ta yi yawa a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkatar da wannan ni'ima zuwa wani ɓangare. An gane ko? To shine malai ce wannan sunna ce. Sai malai ce albabur rabi' albabur rabi'u ashara ko? Babe na 14 fi salatil kusufi. Mun kare sallar istisqa'i, mun ji abubuwan da aka tsara a cikinta, mun ji tarifinta, mun ji wajibanta, mun ji sunnoninta, mun ji kaifiyarta, kuma mun ga yadda ake yin ta, kuma mun ji lokacin da ake yin ta, kuma mun ji sunnonin da ake so a kiyaye a cikin wannan sallah ta istisqa'i. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan muna da ruwan sama masu albarka, ba ma sai mun je mu istisqa'i ba. An gane ko? Yanzu kuma za mu tashi ci gaba, wato ainihin sallah, wata sallah kuma daga cikin sunnoni, salloli da aka sunnanta. Da mala yana ci gaba da kawo muna wato ainihin salloli na uzurruka, Wayanda dalilai ke sawar a yi su. An gane ko? Sai malai ce babe na 14 fi salatul kusufi wa fihi masailun. Wato zai yi bayani dangane da salatul kusuf, sallar kisfewa wata ko rana. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yana aiwatar da wannan gabayonsa saboda tsoratar da su da firgitar da su da nuna musu cewa watan wata rana fa za a koma a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu lokuta sai Allah ya shafe hasken wata gaba ɗaya. Abinda wancan lokaci a alalance sai a ce wata ya yi rashin lafiya ko? Har ma a wancan lokacin da ba sa addini ba sai a zo a kama kiɗe-kiɗe, ana washe-washe, ana ainihin abin nan rawa, ana abin nan, ana rana saki bawanki. Gobe ba zai koma ba ko? Saboda an naman cewa rana ce ta kan mishi. A'a, wannan kawai Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ayoyinsa, cikin abin da ya tsara, cikin ababen da yake yi saboda ya tsoratar da bayansa. Wannan hasken na rana da kake samu kullun, baka taba tasowa kaga babu shi ba, to sai Allah ya riƙe abinsa, ya zamanto ba hasken, shine kusufi. Ko watan da kake gani da haske zai fito, wata rana sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya riƙe abinsa, ya fito ba haske. To da an ga wannan sai a koma wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, dan babu wanda yake magance wannan matsala sai Allah. Bawa ne daga cikin bayonsa ya umurtai da shiga cikin wani hali, kuma ya shiga, kuma Allah ya umurtai ne da shiga cikin wannan halin don abin ya zama wa'azi da karantarwa zuwa gare ku. An gane ko? Kuma baya shiga wannan halin, wata ko rana ba sa shiga cikin wannan matsalar saboda haihuwar wani mutum don matsayinsa, ko a'a don yana mutumin banza don bakin cikin haihuwarsa. Haka nan ma ba su wannan aiki saboda wani mutum ya mutu don su nuna bakin cikinsu ko damuwarsu akan mutuwar wannan mutum. Haka manzo Allah ya ce, wata rana rana ta kisfe, kuma sai kisfe ta zamo daidai da lokacin da ɗan ɗan Annabi Muhammad Ibrahim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, a wannan lokacin rana ta yi wannan kusufi. Sai mutane sun ga dinga labari tar, wato duk da rana kanta ta yi bakin ciki dangane da mutuwar Ibrahim. An ka dinga yaɗa wa'annan maganganun. Kun san dai maganganu irin na abin nan. Kun san ɗan Adam. Yau in wani bawan Allah ya mutu, wani abu ya faru na saukar da wata ni'ima, sai a ce kai, ai sanda ma ya mutu, yana mutuwa Allah ya saukar da kaza. An gane ko? Sai a jingina wannan abin da cewa wai saboda mutuwarsa ce. An gane ko? To haka wannan abin ya faru. Ibrahim na rasuwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafe rana, ya yi kusufinta. Sai aka dinga labarai a cikin gari cewa ai wannan abu ya faru ne saboda kawai mutuwar Ibrahim. Da sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wannan labari. Shine yake cewa rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, la yankasifani li mauti ahadin wala li hayati. Manzon Allah yana amfani da duk irin waɗannan lokutan da ya san tauhidi yana iya kubucewa mutane su kutsa a cikin wani gozabe na halaka, to sai shi amfani, baya jingiri a wannan lokacin, baya jinkirta a wannan lokaci. Wallahi nan take ne zai azaman bari, zai sa azaman bari, ya tashi ya hau ya huɗu ba, ya gode wa Allah, ya jawo hankalin al'umma zuwa ga wannan abin da suke cikin shi. An gane ko? Saboda harkar tauhidi ko aqida ba a jinkiri akan ta. Da kaga mutum ya kauce, to yi ƙoƙari ka taro shi, dan yanzu na yana rasa imaninsa, shi ainihin rasa addininsa gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Sai manzo Allah ya ce lalle rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, la yankasifani li mauti ahadin, ba sa kisfewa saboda mutuwar wani mutum ɗaya, wala li hayatihi, haka nan ma wai saboda wani mutum ya rayu, a'a haihuwar mutum, ba sa wannan. Kawai suna kisfewa lokacin da Allah ya so su kisfe. An gane ko? To sai malai ce al mas'alatul ula ta'riful kusuf wal hikmatu minhu.
Menene ma'anar kusuf? An gane ko? A yare na addini na shari'a, menene ake nufi da kusuf? Ko ka ce kusuf ko khusuf, khasfu ko kasfu, duk ɗaya ne, duk ma'anarsa ɗaya ne. Ana nuhin kurewar abu, hasken abu ya ɗauke. An gane ko? Kamar hasken nan da muke kallon abin nan, kawai zai hidimu zai ɗauke, to sai a ce yayi kusuf. To sai ya ce menene kuma hikimar da ke cikin wannan kusufi? Kamar yadda muka ce muku, abubuwa na shari'a akwai lokacin da Allah zai yi umarni da wani abu ko manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a bayyana maka hikimar da ke cikin wannan abin da an ga ce kai ko ka bari. An gane ko? Don mi? Saboda ka ƙara natsuwa. Wasu lokuta ma ko bayanin hikimar ba a yi maka, don kai bawa ne kawai, in an ka ce ka yi, ka yi ne kawai. To sai malaci, amma a cikin wannan akwai hikima, dalili da hikimar da ta sa aka ce ranar ta kisfe ko wata. Akwai abin da Allah ke nufi a cikin kisfewarsu. An gane ko? Sai malaci ce al-kusufu huwa inhijabu daw'u ahadin nairaini ko ash-shamsu wal qamar. Malaci abin da ake da kusuf, inhijabu, sha makance, daw'u ahadin niraini, watan kyallin ɗayan ababe guda biyu masu haske. An gane ko? Abubuwa guda biyu masu haske, sai Allah ya haske shi sha makance hasken wani ɗaya daga cikin shi. Ba mun tira an ta fito ba ta da haske, kawai sai a samu wani lokaci da Allah zai kame wannan hasken ya sha makance ya gare ku. To wannan an yi kusufi kenan, shine inhijab, sha makance ƙyallin ɗaya daga cikin ababe biyu masu haske. To a sha makance hasken ɗaya daga cikinsu, to shine kusufi, hasken rana ko wata. An gane ko? Shine malakci ash-shamsu wal qamar, hasken rana ko wata, bi sababin, saboda wani dalili, ghaira mu'tadin, ba wanda dama an rage an sawa ba. An gane ko? Misali, ai yana yiwa a daina ganin hasken rana saboda wani gajimare ko kuma wata ƙura, wani iska da ya gita. Ai muna samun kanmu cikin irin wannan yaren ko? Musamman lokacin sanyi, lokacin ainihin hunturu, akan samu irin wannan iskan kwata-kwata ya hana mu hasken rana hitowa. To kun ga wannan an sha makanci haske, amma kuma bi sababin mu'tadin, akwai dalili, akwai ainihin wata an riga an saba da shi, ba irin wancan ne ba. Shi wannan babu wani dalili wanda an saba da shi, kai tsaye ne Allah zai zo kawai share shi, ainihin sha makance wannan hasken, ko kuma ya ainihin kisfe wannan hasken na rana ko na wata, ba tare da wancan dalilin ba wanda muka ce ana iya samun ƙura ko ana iya samun gajimari ko abin da ya kama da shi wanda zai ainihin tare watan hasken rana ko hasken wata. Don haka mala ya ce bi sababin ghairu mu'tadin, da wani sababi wanda yake ba wanda an ka saba ba. In wanda an ka saba ne, to sai zamanto ba komai wanda za a ji. An gane ko? Ba a jin tsoro, don an san dama wani iska ne ya zo, ko wata ƙura ce, ko wani ainihin guguwa ce ta hana ainihin wata haske nan. Sai mala ce wal kusufu wal khusufu bi ma'ana wahid. Al kusufu da al khusuf, an gane ko? Al kusuf da kafin ko? Kafin ayi ma kafin damma, al kusuf. Wal khusuf shi kuma awa kha'un damma ko? Al khusuf. Al khusuf da al kusuf, mana ya ce wannan kalmomi ne bi ma'ana wahid, ma'ana su ɗaya. Abin da ake nufi shine wato haske na rana ya tafiya te tafiyar da hasken rana ko kuma hasken wata.
Sai mala ce wa yuhdithu Allahu azza wa jalla dhalika takhwifan li'ibadihi. Wa yuhdithu Allahu, Allah tabaraka wa ta'ala yana farar da wannan al'amari takhwifan li'ibadihi, saboda ya tsoratar da bayonsa. Wannan shine hikimar. An gane ko? Tunda dama Allah ya ba da labari na daga cikin manya-manyan alamun tashin kiyama, Allah zai kisfi wata, ya kisfe hasken rana, ya saukar da ranar da watan gaba ɗaya. To sai aka fara nuna maka alamomin yanzu don mi ka ƙara gane cewa abin da Allah ya ba da labarin na tashin kiyama yana nan, kuma abin zai faru. An gane ko? Abin zai faru. A tsoratar da kai don mi? Don hakoma ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ƙara jin tsoron Allah. Ashe kaga kenan in kusufi yana nufin a tsoratar da bayan Allah, to bai kamata kenan a can lokacin da Allah yake tsoratar da bayansa ba, kuma a lokacin za a wa Allah ta'addanci, kamar ta lokacin jahiliya inda za a haito da tsireci, ana kiɗi, ana wasa, ana haɗuwa maza da mata, ana kafur da burje ko abin da ya kama da shi, ko kuma ana rana saki bawanki da abin da ya kama dangane da wayannan ainihin wato wayannan abin nan al'adodi wayanda sun kace karo da addinin musulunci. Allah ya taimake mu. To kinan wannan Allah yana wannan ne saboda kawai ya tsoratar da bayansa. Allah ya ba mu ikon jin tsoronsa. Hatta yarji'u ila subhanahu ilaihi subhanahu, har su koma zuwa ga Allah, tsirar aminci Allah, abin nan, aminci Allah, abin nan, zuwa ga ainihin Allah tabaraka ta'ala ko wanda wato ainihin tsalki ya tabbatar masa, su koma zuwa gare shi, kama qala sallallahu alaihi wa sallam, kamar yanda Allah tabaraka ta'ala ya ambata. Inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi la yakhsifani, aw tarwa la yankhasifani limauti ahadin wala li hayatihi wa inna ma yukhawwifu Allahu bihima ibadahu. Ko kamar yanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa. Ya faɗi wannan magana ne a daidai lokacin da wancan abin ya faru, kamar yadda muka baku labari cewa inna shamsa wal qamara, lalle rana da wata, ayatani min ayatillah, ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah. Ina ma'ana ayoyi? Bi ma'ana alama, alamatani min alamatillah, alamomi daga cikin alama ta tabbato Allah Tabaraka wa ta'ala. Da kadibi rana zaka tabbatar da akwai Allah, da kadibi wata zaka tabbatar da akwai Allah. Don in babu wanda ya yi su, babu mahaliccin su, ba zai su yi kansu ba. An gane ko? In babu Allah da ya halicce su, ba zai yi su halittar da kansu ba, kuma ba zai yi su sarrafa kansu ba. Kenan zama wasu akwai alama babba da ke tabbatar da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a cikin tauhidi da ake kata da kai, sai aka ce da mi kake gane Ubangijinka? Sai ka ce a arifu bi alamatin kathira, ko? Sai ka ce min hal lailu wan nahar. A cikin littafin da muke karatu na tauhidi, sai ka ce daga cikin alamomi da nake gane Ubangiji akwai Allah, alamomi ne masu yawa. Sai ka ce daga cikinsu akwai dare da yini. Sai ka ce wa shamsu wal qamar, dare da yini alama ce da ke nuna cewa akwai Allah. Kamar yadda rana da wata su ma babbar alama ce da ke nuna cewa akwai Allah. Shine sa wani munkiri ya zo ma wani tabi'i ko kuma wani magabaci daga cikin magabata, Imam Ahmad, yana musun zamowar Allah, ina cewa shi gaskiya bai yarda da akwai Allah ba. Eh, akwai Allah, dan bai ga Allah ba. An gane ko? Yana da musu. Ya zo inda Imam Ahmad yana tambayoyi na inkarin Ubangiji. Sai Imam Ahmad ko Imam Ahmad ko Imam Shafi'i, ɗaya cikin su ne, sai mai wani bayani, sai mai wata magana mai hikima, sai ce lalle gaskiya ne domin da kake faɗa. Sai ce ni ko na ga wani jirgi, jirgin ruwa, babban jirgi wanda ake ma lodin kaya masu yawa.
Ya ce na ga wannan jirgin ya taho shi kaɗai saman teku, ya taho gaɓar teku, da kansa ya sauka, yawa kansa lodi, ya ƙara lodi, ya ɗaura kaya da kansa, kuma ya tuƙa da kansa, ya kai kayan nan inda ake buƙata ya kai su. Sai wannan ba Allah ce, kai akar makallahu, ya zai a samu irin wannan jirgin? Jirgi ya to da kansa, ya tuka kansa, ya yi kansa lodi, ya yi shi ainihin kai kayan da ake buƙata, ya zai yiwu? Sai ya ce alhamdulillah, ka tabbatar da wannan ba zai yiwu ba? Ya ce eh, ƙwarai ba zai yiwu ba. Ya ce to ya zai yiwu rana da wata da dare da yini su samar da kansu, su halarci kansu, su sarrafa kansu, su ba kansu aiki, kuma duka babu wanda ya halarce su? Ya ce gaskiya ne. Ya ce to yadda ka san wancan abin ba zai faru ba, mustahilun ne ga wancan jirgin, to shi ma wannan mustahilun ne ga wannan halitta ta Allah. Wallahi tun da kagga wannan halitta, kagga sama, kagga ainihin rana, kagga wata su zo lokacin da ake buƙata su zo, su tashi lokacin da ake buƙata su tashi, wannan ya biyo bayan su, wanda ake buƙata ya biyo bayansa, in ya kare shi ma wancan biyo baya. Wallahi wannan alama ce da ke nuna cewa akwai wanda ya halicce su, kuma akwai wanda ya dora su akan wannan aikin, kuma akwai wanda ya hore su akan wannan aikin, shine Allah. An gane ko? To hakan ga wayannan abubuwa alama ce daga cikin alamomin da ke tabbatar da akwai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga masu inkarin Allah, mu da ba mu inkarin Allah, mun san akwai Allah. An gane ko? To sai annabi ya ce ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, bi ma'ana alama ce guda biyu daga cikin manya-manyan alamomin da ake tabbatar da Ubangiji subhanahu wataala. La yakhsifani, ba sa kisfewa, hasken su ya gushe. An gane ko? Limauti ahadin, saboda mutuwar wani mutum ɗaya. Abinda kuke cewa saboda annabi, saboda Ibrahim dan dan annabi Muhammad ya sallallahu alaihi wasallam yasa wannan abin ya faru, to wannan ba gaskiya ne ba. Kawai ayar Allah ce. Wa inna ma yukhawifu Allah, ku tsaya ku ji hikimar da ke ciki. Abin sani kawai Allah Tabaraka wa ta'ala yana tsoratar da bayunsa ne. Yukhawifu Allah bihima ibadahu. Allah yana tsoratar da bayunsa ne da kisfewar rana ko kisfewar wata, don su gane akwai Allah, kuma su ci gaba da ainihin kiyaye dokokin Allah da jin tsoron Allah da biyar Allah da kuma hannuwa daga dukkan abin da Allah hana su. Wannan shine dalili kuma shine hikimar da ke cikin wannan. Inta? Na'am. To ana gaya min cewa lokaci yayi. Wannan roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddarce mu da aiki da abin da muka karanta daidai, wanda kuma muka karanta akan kuskure muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya shafe shi a cikin zukatanmu. Muna tawassuli da wannan zama, dukkan abin da muke jin tsoro na fitina da tashin hankali, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amintar da mu a kansa. Allah ya kama zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, Allah ya kama zaman lafiya a wannan jiha tamu, Allah ya kama zaman lafiya a wa'annan garuruwan namu gaba ɗaya. Ƴan uwanmu da ke cikin tashin hankali a ƙauyuka, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama sauƙi, Allah ya kama sauƙi, kuma Allah ya kama sauƙi gaba ɗaya. Allah ya kama kwanciyar hankali, Allah ya kama zaman lafiya a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar mana da ruwan sama masu albarka. Allah ya saukar mana da ruwan sama masu albarka, masu amfani gare mu, ba masu cutar da mu ba. Allah ka ba mu damana mai albarka, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah dukkan abin da a ciki na musiba a cikin wannan damana, muna roƙon Allah ya kare damanan mu, shi kuma kare mu gaba ɗaya. Abinda a cikin alkhairi Allah ya tabbatar mana shi. Wa subhanaka allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.